Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasko Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu, a cikin rahoton mu na ina muka dosa. A yanzu haka wani ɗalibi a kwalejin kimiyya da kere-kere ta gwamnatin tare da ke jihar Nasarawa ya yi wani abokin karatun sa kisan gilla ta hanyar amfani da wata katotuwar wuka da kuma wani zabgegen gatari, inda ya kaftara masa, wanda nan take ci gagarin kunan. A can ku ƙasar Burtaniya, a yanzu haka shirye-shirye sun kammala wajen rufe wata katafare hanya har tsawon makonni 6 da nufin ba wasu manya-manyan kwaɗi damar tsallake titina domin yin kalaci. Idan muka ja rahoton mana aikicin biri an ci dila kuwa, a yanzu haka turka-turka ta barke bayan da wata budurwa ta alƙawarin auren wani saurayi idan ya ta maza ya ɗaga wani ƙarfe mai nauyin gaske. Al'amarin da ya faru ne a can unguwar Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano.
Mutane da yawa an cika, sai take cewa in dai ya daga wannan ƙarfin za ta yadda za ta aure ni, kuma sadaki ta yafe da lefe, kawai na kawo 1000 a zuwa daura aure. Sai nake cewa kin amince? Ta ce ta amince. Kawai na zo na daga ƙarfin nan na kai shi har sama na daga shi.
A ina aka tsaya? Tunda ita yarinya ta ce ta amince, yaro ya ce ya amince, har yaro ina numfasawa cewar shi fa ba zai saki ba tunda yarinya ta amince da yarjejeniyarta da amincinta aka daura auren nan.
Idan ko shirin na mai juya can ƙasar Indonesia, a yanzu haka an yi mutane da dama gwajin lafiya kyauta a Indonesia don kaucewa mutuwa da wuri. To waɗannan da masu ƙayatattun rahoton na nan tafi a cikin shirin, da ma har yanzu al'umma ke ci gaba da koka da suke kallon masana gwangwan a matsayin barayin zaune da ke taimakawa wajen sai da kayan da aka yi habzi da su. To sai dai wani mai sana'a gwangwan ɗin ya bayyana cewa an bera da sata ita ma ko daddawa da warinta.
Ka ana samun masu tauya mudi, shine sikeli. Duk da wasu in this case in suka san baka san abin ba, to za su iya faɗa ma abin da ba haka yake ba.
Sai ku biyo mu. To sauraro, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tafi babban rahoton mu na ina muka dosa. A yanzu haka turka-turka ta barke bayan da wata budurwa ta alƙawarin auren wani saurayi idan ya ta maza ya ɗaga wani ƙarfe mai nauyin gaske. Al'amarin da ya faru ne a can unguwar Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Kamar dai da sauran ya shaida wa tasha Ammasko Rediyo ta wayar salula, ya bayyana cewa budurwar ce da kanta ta alƙawarin aurensa matuƙar dai ɗaga wannan ƙarfe mai nauyin gaske, wanda wannan yasa ya yi ta maza tare da haɗa ƙarfi guri guda wajen ganin cewa daga wannan ƙarfe, wanda kuma daga bisani ya samu nasarar daga wannan ƙarfe a gaban shaidu.
Yanzu kuna tare da Ango Muhammad Asif a nan Tudun Yola. To ranar Asabar na dawo na aje jaka aiki na, na zo ina motsa jiki haka, kawai sai yarinyar sai ta fito. Mutane da yawa an cika, sai take cewa in dai ya daga wannan ƙarfin za ta yadda za ta aure ni, kuma sadaki ta yafe da lefe, kawai na kawo 1000 a zuwa daura aure. Sai nake cewa kin amince? Ta ce ta amince. Kawai na zo na daga ƙarfin nan na kai shi har sama na daga shi. Na daga shi sai take cewa to a zuwa daura aure. Sai nake cewa to ba damuwa. Sai akwai wani wannan yayanta, abokin yayanta ne, shine ya ta ce aka ce ina wakilinta, sai ta ce ta shi ya wakilce ta. Sai na ce to shikenan, ni ma sai na kawo wakili na, sai na je shago na ɗauko.
Kai wane ne wakili?
Ni wakili na ɗan wan babanmu ne ya wakilce ni.
Kamar shekararsa?
Eh, zai iya kai shekara 21 ko da biyu.
Ita ba ta da kowa ne ta naɗa wan abokinta?
Eh.
Ƙanin abokin.
Gaskiya dai da yake dai yaya ta ce a gurin, kuma ita ayya bai kamata ai mace ta wakilci mace ba, dole sai dai macen ta kawo wani wakili nata. To ita yarinya ce ta ce ta wakilta shi abokin yayan nata, sunan Halifa, to shine ya wakilci wannan auren.
Ina mahaifinta yake?
Shi mahaifinta lokacin yana nan.
Bayan da ya gama ɗaga karfen ne kuma a kirawo shaidu domin ɗaura aure, inda aka ɗaura aure bisa amincewarta da kuma shaidun da aka gayyato. Angon gasar ya bayyana cewa kuma yana jira ne a kama masa amaryarsa matuƙar da an tabbatar da sahihancin auren da ke tsakaninsa da amaryar tasa.
Da abin da aka ce aure kuma na sunna Annabi, ka san dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aure ya fi shi. To aka ce kuma aure, kuma ita yarinya ta fito ta ce in dai yaro ta yi alkawari in dai ya daga wannan karfen sau uku, Ta yafa lefe kuma sadaki lada mai gwabi ga wannan wata na mai alfarma da muka shigo cikinsa. Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji ya sa albarka.
To amma kin maganar waki.
Shi ɗaya abokin yayanta ne, shi kuma ƙanin ɗan wansa ne, ɗan wan mahaifinsa, shi wakilin ango. Ita kuma wan abokin, an ce abokin yayanta ne.
Kamar za su
Shi kansa ɗin ya kai shekara 25, ɗaya ya kai shekara 27. Ni ina gida har ƙarfe 12 dare ana guda unguwar nan, Allah ya ban iko na fito ba sai da safe aka faɗa. An ni ma na je zan yi Allah sanya alheri, duk da aka ce dai maganar yara ce. In to a zauna dai a nemi malamai, iyayen mu magada annaba, mu ji shin a ina aka tsaya, tunda ita yarinya ta ce ta amince, yaro ya ce ya amince, har yaro ina numfasawa cewar shi fa ba zai saki ba tunda yarinya ta amince da yarjejeniyarta da amincinta aka daura auren nan. Kawai fatan da muke, Allah hutu zuciyar manyan da duk wanda suke ga bai musu daɗi ba, a duba maslahar soyayya. Ka san mu mata, mace ba karama ba babba, ita mace ta ce tana so tana so, ita mace ba ruwanta na maganar kuɗi ko kama ko waye, in dai tana so tana so. Haka shi ma yaro in ya ce yana so yana so. Saboda haka muna fatan kamar yadda suka haɗa kansu, Ubangiji Allah sako da alkhairi cikin wannan al'amari. Salamu alaikum.
Da kuka fara anya ba shagalin biki.
To sai dai su ma iyaye, yan uwa da makota sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan al'amari da ke da rikitarwa wanda ba kasafai aka saba jin irinsa ba.
Ta zo take cewa in ya daga, yake cewa zai daga wannan abu za ta aure shi, take cewa eh, in ya daga za ta aure shi tabbas. Aka zo ya daga abin, da ya daga abin sai ta ce to a zo a dora aure. Ni suka wakilta ne.
Kai ne ka ɗaura auren?
Eh, ni suka
To ka iya yadda ake ɗaura aure dama ko limami ne?
Kawai dai kamantawa ne.
Ya kace addu'o'in ɗaurin auren?
Kawai salati aka yi 10 da annabi su uku, sai aka dan karanta fatiha. Sai na tambaye ta tana son sa ta auren sa, take cewa eh. Shi ma na tambaye shi ya ce eh. Su wakilin sa wanda ya wakilta shi nake cewa yake tambaye sa, kai ka amince zaka ba da auren sa? Sai yake ya ce eh. Haji abin da aka yi, aka ɗauko 1000 ya miƙo ya ajiye ta akan gaban sa, ya ce gashi a bata, shine sadaki.
Da yake makonni 2 zuwa 3 ne suka rage kafin shiga lokacin watan azumin Ramadana, a yanzu hakan kulan al'umma sun karkata ne kacokan wajen samun kayayyakin da za a amfani da su, musamman saboda irin bukatun da ke ninkuwa a watan azumin Ramadana, kama daga magidanta har ma da gwagwaran. To sai dai wani bawan Allah a nan jihar Kano ya buƙaci masu hannu da shuni da su ƙoƙari wajen ajiye bukatun da suka saba yi na tafiya ƙasa mai tsarki da nufin yin umara. A cewarsa, maimakon kan su amfani da damar da Allah ya ba su na amfani da dukiyarsu wajen taimaka masu azumi a nan gida Najeriya da nufin samun gwaggwaban lada, domin hakan na da matuƙar muhimmanci fiye da zuwa umarar tasu.
Yanzu ga azumi nan yana ta karasowa, saboda haka dan bai fi nan da yan kwanan da ke ba, yan sati sati 2 zuwa 3, ga kuma rayuwa ta zama wata iri. Kuma ya kamata a ce masu kuɗin nan ma a ce suna tana taimaka, amma sai ga wai mai kuɗi sai ga azumi na kusan zuwa sai ya shirye shiryensa kawai sai ya bar mutane ya tafi umara, ya bar talakawan unguwarsu suna cikin wani hali. Eh, ibada ce, amma kuma ci da mutane ai shine babban ibada. Ya kamata in ma zaka je can ɗin a ce irin cikin layukan kuwa ka buhun shinkafa, taliya, makaroni, su masara, gero, dawa, ka bar su, ka ware wasu kuɗi wanda zaka taimaka talakawa cikin layi da cikin unguwa. In yaso sai ka tafi can, amma sai ya ga mutum kawai shi lokacin na yi, shi kuma lokacin ma zai tafi can Saudiya. Har wani a Saudiya ma na ji ana cewa akwai wata majalisa da ake masu kuɗi ne, wai sai ka isa ake cewa wajen, idan baka isa ma ba za ka je ba. Idan a ba a ganka ba da azumin umara, sai a ɗauka cewa kawai kuɗinka ya kai sun ƙare, eh, ko ka karye ne ko ka fara baya. Shi yasa duk shekara da man duk irin wannan yanayin na azumi idan ya zo umara sai ya gansu akwai masu kuɗi suke ware kuɗi su tafi can Saudiya. Idan a ganka a wajen kaje, to kuɗin ka nan ka ƙara linkafa ka ci gaba. Idan kuma baka je ba, wai kuɗin ka sun yi baya baya.
Amma watakila ai tunanin mutane ne, shi kuma duk wanda ya je Allah ai ya ga zuciyar mutum, watakila ibada ce ta kai mutum kuma ita.
Eh, wani haka ne, amma kuma gaskiya wani ba haka ba ne. Ni yanzu kira na ga al'umma dan girman Allah, yadda aka shiga cikin wannan yanayi, dan ina ganin ma ba taɓa shiga cikin wannan yanayi kamar wannan ba. Dan Allah dan annabi, in ma umarin nan za a, dan Allah a taimakawa bayan Allah na cikin unguwa. In ya so ka tafi can, ko shekara nawa ma ka je kai, ko wata nawa ne ma ka je kai. Eh, ita gwamnati za mu ita ma ya kamata a ce ta shiga, saboda gaskiya azumumukan da aka yi a baya idan ana irin cewa na, amma sai cewa ta zama wani iri, ba a yi ta sosai ba, ba a yi ta kamar yadda ya kamata ba, yadda shekarun baya a can gwamnonin da suka yi su. Wannan gwamnatin sai na ga kamar ta ba ta yi ta sosai ba. Saboda haka ina kira da gwamnati, dan Allah ya kamata a ce wannan ciyarwa da za a yi na wannan azumin, dan Allah a yi shi ma ya fi na kowanne, saboda ana cikin wahala, ana cikin damuwa, talakawa babu yadda za su yi. Wallahi Allah a taimaka, dan Allah, dan girman Allah.
To sai dai a daidai lokacin da ake kira ga masu hannu da shuni da su taimaka wa al'umma musamman a watan azumin Ramadana, a yanzu aka iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, domin ku Rahoton da suke fito daga kasuwanni na bayyana cewa farashin kayayyakin masarufi hatta na gida da na ƙasashen ƙetare na faɗuwa ƙasa warwas da kusan kaso 25 cikin 100 idan an kwatanta da shekarar ta gabata da muka yi bankwana ta shekarar 2024, kamar yadda wani mai sana'a sai da kayayyakin masarufi a kasuwar Singa, wato Alhaji Tukur Abba Warure, ya bayyana mana.
Sunana Tukur Abba Warure, ɗan kasuwar Singa. Eh, kayan masarufi gaskiya, musamman ɓangaren taliya haka da ake ta samu ta waje da take shigowa, an samu sauƙi gaskiya fiye da baya.
To yanzu nawa ne farashin kayayyaki?
Kamar taliya kaga ta waje ana samun ta 16,500 quantity price, kamar ta gida ita ana samun ta 16,000, amma akan dan samu dan sauƙi haka quantity price.
To misali na waje fa, kamar ragowar irin shinkafan nan da masu ido kulle suke siya, wataƙila za su ji farashin kayayyakin.
Ta yanzu kamar tailan kaga an dan samu sassauci, tunda ana magana a baya kamar lokacin da muka tattauna da kai muna maganar 135,000, yanzu ana maganar 100,000, 90,000 da wani abu haka ake sai da tailan. Eh, su ainihin basmati wannan ɓangarorin akan samu 80,000 haka, ƙasa da 80,000. Kaga yanzu abu an samu sauƙi akan baya gaskiya.
Menene bambanci tsakanin shinkafar mu da irin wannan da ake kira da basmati?
Eh, ita ainihin basmati shinkafa ce da ta zama kamar masu ɓangaren lalura ta diabetes haka sukan dan siye ta, saboda ita kaga ba starch a cikin ta gaba ɗaya, shine bambancin ta da Thailand.
Auki fa?
Eh, ɓangaren auki ma akwai bambanci sosai. Ita kaga basmati ta fi Thailand auki, ta fi shinkafa gida auki.
To ku ne kuke ta'ammali da mutane, kuke ganin yanayin halin da al'umma suke ciki, musamman yanzu ana sayan kayayyakin koko?
Ito ai dole dama a cikin wannan yanayin sai ka gane matsaloli yadda suke ciki, saboda a baya mutumin wanda zai iya zuwa ya ce ma ba ni buhu tana 20,000, 10,000, yanzu zai zo ya ce ka bashi mudu ɗaya, mudu 5. To kaga ai an samu matsala. Sannan kuma kaga mu yanayin ta uba za mu ga tayi ƙasa.
To ku da kuke cewa da gwamnati ta shiga cikin lamarin ba ku, kuma yanzu an samu sauyi, ya kuke kallon abubuwan? Shin gwamnatin ta kalli talakan koko sauƙin daga ina aka same shi?
To gaskiya ka san shi in Allah ya tashi kawo sauƙi yakan kawo shi, amma kuma a cikin wannan lamarin ya kamata mu gode wa gwamnatin tunda har suka dan iya dan kau da kai da ake samun damar da ake kawo talaka yake samun sauƙi.
To ai dama an ce komai ya farko tabbas zai yi ƙarshe. To a can ku ƙasar Burtaniya tuni shirye-shirye suka kammala wajen rufe wata katafariyar hanya har tsawon makonni 6 da nufin ba wasu kwaɗi damar tsallake titi domin yin kalaci. Turƙashi wakiliyarmu Hawa Awal Muhammad, ya abin yake ne?
Wata ƙaramar hukuma a kudu maso yammacin Ingila ta ɗauki wani mataki da ba a saba gani ba na rufe wani titi tsawon makonni 6 domin baiwa kwaɗi da dangoginsu damar tsallakawa zuwa tafkinsu na asali domin haihuwa. A duk shekara motoci na kashe ɗaruruwan dabbobi kamar su kwaɗi da danginsa akan titin da ke kusa da birnin Bath. Bayan ɗaukar wannan mataki, a yanzu dabbobin za su iya tsallakawa cikin aminci a tsaka da lokacin da suka fi hayayyafa. Adadin kwaɗin da ake da su a Birtaniya ya ragu da kashi 2 cikin 3 a shekaru 30 da suka gabata saboda lalata musu mahallansu da ake yi da kuma sauyin yanayi. Hawa Awal Muhammad, Rikicin Duniya.
To ai kula dama an ce Allah ɗaya gari bamban. To anan kuwa al'umma ne suke ci gaba da kokawa da suke kallon sana'a gwangwan a matsayin sana'a da ke taimakawa wajen yin sace-sace musamman ga ƙananan yara. To sai dai wani mai sana'a gwangwan a nan jihar Kano ya bayyana cewa ai dan bera ma da sata daddawa da warinta. Ma'ana dai duk wanda ka gani na siyan kayan sata ko kuma na ɗaurewa yara gindi wajen lalacewar tarbiyya, hakan na da nasaba da irin tsare-tsarensa, amma hakan ba yana nufin dukkan haka take a wajen masu sana'ar ba.
Amma a gaskiyar lamari a ita ma irin harka ana samun masu tauya mudi, shine sikeli. Duk da wasu in this case in suka san baka san abin ba to za su iya faɗa ma abin da ba haka yake ba.
Kamar ya kenan?
Kamar a wajen duba awo din, in suka fahimci baka sani ba to za su iya nuna ma wasu kuma. Amma gaskiya kan a samu wannan ana dadewa, amma duk ita harka ta rayuwa ba za ka taɓa rasa ɓata gari ba.
Akwai abubuwa da yawa wanda suka shafi wannan sana'a wanda akan ce awon abubuwan da ake, akwai waya, akwai ƙofa waya, akwai aluminium. Shin menene bambanci tsakanin aune-aunen waɗannan abubuwan?
Eh to kowanne akwai bambanci. Duk da ita ƙofa waya ɓangaren ta daban, aluminium daban, brass daban, tutiya ma daban. Sannan kuma akwai sinalco, ana ce masa ɗigi, shi ma daban bambancinsa.
To duk me ake da su?
To kusan duk sarrafa su ake, wasu a gida ake sarrafa su, wasu kuma za a dan fita da su ƙasashen waje kamar su irin China, su Germany, su Ingila zuwa su America, har Japan ma, duk ba inda ba a fita da kayan.
Da kai magana buros, akwai mutane da suke koka musamman yadda wake samun yara wanda suke sace musu kamar kawunan famfuna da abubuwan da suke da alaƙa da haka. Shin me yake sarrafa shi ake wanda ya sanya yara suke irin wannan azarbi?
Gaskiya ne. To ka san duk komai yanzu zamani ya zo, kayan kyale-kyale dai ake da su na kawa gida da dai abubuwa dai haka na kimiyya, to su ake sarrafa da su. To ni dai shawara ta, duk abin da za ka yi ka sa tsoron Allah a ciki, ka kiyaye.
Sai Allah kiyaye ka. To shine dai shawara ta da nake ga al'umma masu wannan sana'a.
To ai dama an ce kowa ya gyara ya sani, tabbas in ma ya bata ya sani. To anan ko kukan targaɗa ake sai ga karaya ta bullo, domin ku a dai lokacin da al'umma ke ƙoƙarin samun ɗari da kwabo da nufin toshe matsalolin da ke damun su. Anan ko wasu takardu ne suka fito yadda ake cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ba da tallafi ga dubban mutane na makudan kuɗaɗe, amma har sai mutum ya biya wasu kuɗaɗe kafin samun wannan tallafi. Lamarin da sai al'umma shakku wai abin da tsoro wai kura a rumbu, kamar yadda wani bawan Allah mai suna Zaharaddin mai aski ya garzayo wannan shiri namu na rikicin duniya.
Wannan kamar yadda kake gani, fom ne aka fito da shi da wani wanda aka ce shi Dr. Alex ne, yana aiki a ma'aikatar gona. To kuma ga dukkan alamu abin da muka fahimta, idan an zo da informant na gwamnati, ni dai a sanin da ne gwamnati ban taba ganin ran da za a ce gwamnati tana neman wani abu a hannunka ba. Fom din an ce zaka biya 15,500 na farko. Na biyu zaka ga a ƙasan sa akwai 10 miliyan, akwai 25 miliyan, akwai 35 miliyan, akwai 50 miliyan. Duk wannan abin da ka gani, 10 miliyan an ce sai ka sa 150 za a baka 10 miliyan. To mutane suna ta ɗan kokawar ciccikewa, shine muke so mu ankarar da mutane akan wannan tsarin da muke gani, idan da yiwuwar ba na gaske bane, mutane su fahimci cewar ba na gaske bane, kada mutane su je su sa dukiyarsu a ciki. Shi sa muke kokowar yadda za a yi a fahimtar da al'umma don su ankare su san irin wannan abubuwan na 'yan damfara ne, gashi nan yana yawo a gari.
Ta masu kuna sauraron shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha a Moscow Radio. To anan ko dakarar da na tsatsa daji ta uku ce suka kamo wasu tarin makamai bayan samun bayanan sirri da suka yi da ke can ƙauyen da kai. Sojin sun ƙone sansanin tare da ceto mata da ƙananan yara da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tsawon lokaci. Sojojin sun kwato bindigogi kira AK-47 da bamabamai da gurneti da 'yan bindiga suka tattare. To anan ko Allah ɗaya gari banban, domin ko an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a Indonesia don kauce mutuwa da wuri. Za da a yi wannan gwajin ne ga ɗaukacin 'yan ƙasar Indonesia a ranar murnar bikin haihuwarsu domin cika alƙawarin da shugaban ƙasa ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. Jarirai da ƙananan yara da kuma tsofaffi na cikin waɗanda suke kan gaba-gaba wajen samun wannan gwaji. A watan da ya gabata ne gwamnatin ƙasar ta fara bawa miliyoyin yara da mata masu ciki abinci kyauta domin rage rashin abinci mai gina jiki da ake fama da shi da ke shafar yaran da ake shayarwa a ƙasar Indonesia. To ai dama an ce shure-shure tabbas ba hana mutuwa.
Sunana Kabiru Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaninmu ne aka ce an kama shi an masa kisan gilla, wanda muke roƙon hukuma, jami'an tsaro da sarki da gwamnan Kano mai adalci da Allah da su shiga su kwatan mana yancin jinin kaninmu da aka zubar mana da shi, saboda sun ce sun kama shi da laifin sata. Mu kuma a yanda muka ji maulidi suka je suka tare su, suka je suka yi masa wannan aika-aika. Ba kama shi da komai ba. Ba abin da aka kama shi, kawai sun masa kisan gilla. Kowane malami ne ga wannan abun ya san cewar wannan abu da aka yi masa, an masa kisan gillar da kowa ya gani sai ya jinjina masa, sai ya masa kuka. Duk wanda yake da ɗa a rayuwarsa ta duniya ya ga abin da aka yi Yusufa, dole sai ya tausaya masa da irin abin da aka yi masa. Shekararsa 18, ƙani ne a gurina. An masa abin da har mu mutu ba za mu manta da wannan abin da aka yi masa ba. Amma muna roƙon mahukunta da su bincika wannan abu da aka yi. An masa kisan gillar da ba za mu taɓa manta da wannan abu da aka yi masa ba. Mahukunta su yi ga cikin wannan lamari, su bincika su ga abin da yake faruwa.
To anan kuwa al'ummar yankin Shekana ke kira ga gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sandan jihar Kano da taiwa Allah taiwa Annabi da ta ɗauki matakin da ya kamata a bisa kashe wani bawan Allah ɗan yankin da ake zargi da sata. Iyayen wannan yaro mazaunin Sheka sun bayyana cewa wannan lamari ya zo musu a girmame, wanda ya sanya suka buƙaci gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sanda da su ɗauki matakin da ya kamata don ganin cewa an biya wannan yaro kadinsa.
Sunana Ummi Musa. Muna korafi akan wasu bayan Allah da suka kama Yusuf suka yi masa gisan gilla. Da suka yi mai dukan kawo wukan da ya haye sanadiyar ransa a nan layin gidan kaji. To kuma sai suka ce wai barawo ne. To mu kuma a taba kama shi da kayan sata ba, kuma hasali har gurin yan sanda ma sun ce ba a taba kama shi da kayan sata ba. To shine muke kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da sarkin Kano da manyan da suke cikin ƙasar nan, dan Allah dan Annabi su shiga cikin wannan hurumin su karɓa mana hakkinmu na kashe wannan yaron da aka yi mai bai ji ba bai gani ba, maraya Ne aka yi masa kisan wulakanci. Muna roƙon gwamna, duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin na kisan gillan nan, dan girman Allah da adalcin da yake da shi, dan darajar da Allah ya manzon Allah, ya fito ya karɓa mana hakkinmu. Kuma muna neman duk wani babba a ƙasar nan, kuma muna kira da ASP Haruna Kiyawa ya shiga wannan ɓangare ya duba ya ga yaro shekararsa 18 a ce masa wai dan fashi ne. Shi ma ya san duk propaganda ce ta mutanen gari. Kuma duk inda zai je ta mai san ciyar nan ba taɓa kama shi da tsintsiya ta wani ba, kawai dai an yi haɗin baki ne an kashe shi don a tozarta mu. To don Allah muna kira ga manyan ƙasa da duk wanda yake da hannu da lauyoyi da human rights, duk muna roƙan su su shigo cikin wannan hurumi don Allah su karɓa masa hakkinsa, su kama duk wanda yake da hannu a cikin wani abu. Shine roƙon mu. Ƙanina ne, autanmu ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Muna kira ne akan wannan, mun ga an cuce mu, kuma ba mu ga abin da har yanzu dai muna bibiyar kes ɗin, ba mu ga abin da ya faru a ciki ba. Eh, mun kai hukumar sana, gaskiya har yanzu ba te komai ba, ba mu ji komai ba gaskiya. Fatan mu dai muna roƙon duk wanda yake da babba a ciki, wanda yake san yana da damar da zai kama waɗanda suka yi wannan abu, muna roƙon dan girman Allah su shiga ciki su kama duk wanda yake da hannu, ko wanda ya zungure shi ne. Muna roƙon gwamnati.
To yayin da wannan iya yake koka dangane da wannan bawan Allah, a nan ko rundunar 'yan sandan jihar Kano ci ta ba al'ummar yankin Sheka awa 24 da su tabbatar da sun bayyana sunayen dukkan 'yan dabar da ke yankin. Rundunar ta ba da wannan wa'adi ne bayan matsalar 'yan daba da ta kici ta kicin yawa a yankin da ke karamar hukumar Kumbotso. A yin wani zama na musamman da kwamishinan 'yan sanda ya gudanar, ya buƙaci baturen 'yan sanda na yankin da ya tabbatar da ya kawo kyakkyawan rahoto da ɗaukan matakin da ya kamata na ganin cewa an kwakulo dukkan wasu 'yan daba da ke wannan yanki da masu ɓata gari ganin cewa an magance matsalar da ke damun al'ummar yankin. To anan kuwa wani ɗalibi ne da ke kwalejin kere-kere da kimiyya ta gwamnatin tarayya da ke can jihar Nasarawa yawa wani abokinsa kisan gilla ta hanyar amfani da wata zabgege wuka da wani katon gatari. Turƙashi wakiliyarmu Rabiat Abdurrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta ce ta kama ɗalibin da ya kisan gilla, ɗan ajin ND2 a fannin aikin banki da hadadar kuɗaɗe ne a kwalejin, yana kuma hannunta. Ya amsa tambayoyin da aka yi masa, inda ta bayyana cewa ya amsa laifin tare da shaidawa masu binciken cewa ya yi amfani da wuƙa da kuma gatari wajen hallaka abokin nasa a gidan da suke haya bayan wata hatsaniya ta ɓarke tsakanin su. Kakakin rundunar Ramanan Sal ya bayyana cewa jami'an rundunar 'yan sandar sun kai ɗauki ne bayan da matar da ɗaliban ke haya a gidanta, Messi Basir, ta sanar da rundunar cewa rikicin ya barke a tsakanin makwabtan nata. Ya ce ko da jami'an suka isa, sai da suka tarar da gawar ɗaya ɗalibin ɗan ajin ND2 a fannin kimiyyar kwamfuta kwance a cikin jini a cikin ɗakin. Jami'in ya ce an garzaya da shi babban asibiti da ke Nasarawa, inda likitoci suka sanar da cewa rai yayi riga yayi halinsa saboda tsananin raunukan da ya samu, inda ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Jauro Muhammad ya ba da umarnin a tsananta bincike kan lamarin. Tuni dai aka ɗauki makamin da sauran abubuwan da aka iske a wurin da abin da ya faru a matsayin shaida, gawar kuma aka kai ta ɗakin ajiya domin gudanar da bincike. Rabia Abdurrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To ai dama Rabia ta an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yanzu kun bar mu sada ku da wakiliyar saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da kuka aiko a cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
Za mu fara da saƙon Abubakar Abdullahi Oliwan Gayawa, inda yake cewa Allah kai mana maganin 'yan ta'adda a ƙasa ta Najeriya, wanda aka yi garkuwa da su, Allah ya cece ku. Shi kuma wannan sako na cewa salam Rikicin Duniya, jama'ar garin Zago da kuka game da iftila'in gobara, muna jajanta muku, Allah ya mayar da abin da aka rasa, ya kiyaye gaba. Sako daga Alhaji Ado Shiririta. Shi kuma wannan sako na cewa assalam jami'ar Rikicin Duniya, mu dai sai dai mu ce Allah ya dafa mana, dole ne ka riƙe Allah, Allah ya taimake mu. Sakon da Zainab Indabawa cewa take salam o rashin tsaro da yaƙi ci yaƙi cinyewa a ƙasar nan, muna roƙon Allah ya mana maganin matsalolin da suka addabe mu a Najeriya, musamman ma 'yan kidnapping da duk wanda suke hana al'umma zaman lafiya. Allah ya shirya duk wanda zai shiryu, wanda ba zai shirye ba ya mana maganin su. Sakon na Sa'ad Mai Shayi Kaura Goji cewa yake muna tare da wannan kira da hukumar NAFDAC ta yi na hukuncin kisa ga masu safarar kaya. Shi kuma wannan sako na cewa ya Allah ka dawo da masallatan da 'yan bindiga suka sace cikin iyalansu. Sako daga Saifullahi Sharukan Abban Khadija. Shi kuma wannan saƙon cewa waɗannan matasa kun yi daidai, saboda yanzu ba a dogara da aikin gwamnati, ko digiri nawa ne da kai. Matasa da fatan za mu kiyaye. Sako daga Hafiz JR Mai Barcelona Gayawa. Shi ku saƙon nan Ruqayyat Ma'aruf da wakin da ka cewa ta yi a gaskiya matasa ɗaukar kayan wani ba naku ba ne, ku tashi ku nemi na halak ɗinku. Sakon na Basiru Gezawa Ƙofar Arewa da Abba Jasi Indabo fatan alkhairi suke ga Amasko Radio. Shi kunna sako na cewa salam, gaba dai gaba dai Rikicin Duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako Ga Maman Haisam. Sakon na Yusuf Dabo na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir shi ma fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Sakon na Isa Jerus Fage cewa ya muna amfana da rahoton Juma'a. Shi kuma wannan sako na cewa Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar. Sako daga Hassan na Usaini yayan Gamba yan awaki. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
Ta kuma da za ku aiko da sakonninku ta cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa akan labaran da muka kawo muku a cikin shirin. Muna dakon sakonnin kuma sai mun ji daga gare ku. Wanda da wannan muka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa. A dan haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tasha Amasko Rediyo da yan abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman Hajar Adam Ladan Ajuma abokin gabatar da shirin, da kuma mai kula da shirin wato Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungo ke cewa ku biya ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.